Mazhaba ko guda. Sadda an ga yau mutum mana ga yaciya wace mazhaba kuke, muke ba mu wata mazhaba mu sai abin da annabi yake akai. Kuna da magabata? Eh, Abubakar da Umar, ba mu san mazhabar su ba. Don haka akan su muke. Yace to za ku yi wayan magana, za ku muna ko da wayan magana. Don in za ka yi mana magana da ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi an mabugan mu. In ba ka da ita ja baya. In ba ka da ƙala Allahu, ƙala Rasulullah, ƙala sahaba, to yi baya. Ba abokin magana mu kake ba. Sai mu dube ka matsayin bola. Karace muna qala Abdurrahman al-Akhdari, qala Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kai ba magana ta haka ba, ko hare magana ba mu. Ai yaya ta haka yanzu. Kai tsaya kai magana. Kawo qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan za mu saurara maka. Ka kawo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kawo kuma isnadi. Kuma mu ji ingancin isnadin. Sannan mu yi magana da kai. Don haka Abdullahi da Abbas ce yana kusa a yau muku ruwan duwatsu daga sama. Ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Imamu Malik ya ce duk abin da na faɗi wanda ya daidai da Qur'ani da hadisi ku riƙa, wanda ya saba mu Qur'ani da hadisi ku aje. Fanzuru fi ra'ayi fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunna fa khudhu, wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba was sunna fatruku. Abinda ni faɗa in bai daidai da Qur'ani da hadisi ba ku bar shi. Imam Maliki yayi adalci ko bai ba? Dama imamin sunna ne, Allah ya mishi rahama. Imam Maliki kamar sauran a'imma ne, yadda ainihin Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Abdul bin Hanbali, Imam Malik, waɗannan duk imammai ne na sunna, duk mun yarda da su, kuma duk muna roƙon musu rahama Allah. Amma babu wanda muka bi cikin kure cikinsu. Kowa ba mu bi in magana ta bai ta daidai da ta Allah da ta manzon Allah. Kuma ina mun ka samu wannan? Daga gare su mun ka samu. Su da bakin su, idza sahal hadithu fa huwa mazhabi. To in hadisi ya inganta shi an mazhabi na. Ba ka da inda Imam Malik ya ce ga mazhabin shi. Allah ji wani malami cikin dattijan malamai magabata. Wani ya ce mazhabin ga da kuka gani na Imam Maliki daidai yake da jami'ar ga ta Usman dan Fodiyo. Ya ce Usman bin Fodiyo ya san an yi ta? Ce a baya gare da lokaci mai tsawo aka yi jami'ar gaba ɗaya kamin ma a sa mata sunan shi. Ita kanta jami'ar daga baya gare shi aka yi, kuma da lokaci mai tsawo. Sai ce yanzu duk shegantakar da ka gudana cikin jami'an nan duk daga ga Shehu Usman za a jingina ta. Yanzu matan nan da ka taya tsirara duk ra'ayin Shehu nan. To haka duk kwama calar da an kwaso an ka tura cikin mazhabin Maliki ba ra'ayin Maliki ba ne ba. Maliki bai san da su ba ma. Baya gare shi an kirkiro a ce ga mazhabin Maliki. Don haka bai san da su ba, kamar yadda Sheikh Usman bai san da jami'a Usman bin Fodiyo ba, bai san da shegantakokin da aka yi ciki ba, haka Sheikh Imam Maliki bai san yaye yayen da aka yi an ka cusa cikin mazhabin Imam Maliki, bai san da su ba. Imam Maliki bai da mazhaba in ba hadisin manzon Allah ba, shi an mazhabin shi. Don haka in kace baka da wani mazhabi kai daidai. Sheikh Usman bin Fodiyo ya faɗa, yace da mutane za su bar magana kowa su riƙe ta Allah da ta annabi, babu wanda ya isa ta ha musu lahi duniya da lahira, in ji Shehu Usmanu. Da za su bar magana kowa su riƙe ta Allah da ta annabi, ba mai sa musu lahi duniya da lahira. Qur'ani da hadisi abba isaka, wanda Qur'ani da hadisi ba su isa ba to ya bi abin da yake nema, mu sun ishe mu. Kuma in za ka yi magana da su, da su za da mu, to da su za ka yi magana. Su ayyaren mu su mun ka sa gaba, duk abin da ba su ba yaye yaye ne. Wai shi Abdullahi dan Abbas da ya faɗi wannan magana, me yasa ya faɗe ta? Kun san abin da yasa ya faɗe ta? Abin da ya faɗe ta, wato wani ya ce mishi, Ai Abubakar da Umar, Allah ya da su, ba su da ra'ayin yin tamattu'i da aikin haji. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, yin umra a ƙare a yi halicci kamin a yi harama da hajji. To suka ce ai Abubakar da Umar ba su da wannan ra'ayi. Magana ta razanar da Abdullahi ɗan Abbas, don shida cewa wai su Abubakar da Umar suna ganin cewa hajji ifradi shi yahi, in ji wanda ka magana da shi Abdullahi ɗan Abbas ne. To sai shi Imam sai Abdullahi ɗan Abbas zai faɗi waccan magana, ya ce musu ala yushiku an tunzira alaikum hijaratu min as-sama, aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Imam Maliki shi ko Abdullahi dan Abbas yana ganin cewa yin tamattu'i da haji matsayin kuma wajibi yake, ba wai ifradi ba, yin tamattu'i da haji matsayin wajibi shi Abdullahi dan Abbas yake ganin shi. A fahimta Abdullahi dan Abbas. Ga Imam Maliki da kanshi, Allah mai rahama. Imam Maliki yake cewa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahib hadha al-qabr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗaya daga cikin mu, ma minna, cikin mu musuwa kenan, ‘yan tasha ko ‘yan ganoma ko kafintoci ko magina ko masassaƙa ko zuwa ne ko makera. Wa ma minna, ba ɗaya daga cikin mu musuwa kenan, malamai. Ba ɗaya daga cikin mu malaman addini illa radun, wace yana mai raddi, kowa na raddi, amma raddi kashi biyu yake. Akwai arraddul ilmi, shi ake so a yi, ba cin mutunci ba, raddul ilmi. Mutum ka kawo hujjojin mutum ka ɓata su, ka kawo hujjojin da sun ka ɓata nashi, shi aka ce ma arraddul ilmi. Abin da ya dogara gare shi gashi to bai inganta ba, amma ga abin da ya inganta wanda ya doge nashi. To Imam Malik ya ce ba ɗaya daga cikin muhace yana mai yin raddi, wa mardudun alaihi, kuma kowa ana maraddi, kowa na haɗi a ce ba haka take ba, kowa. Kamo ko tun daga Imam Maliki har zuwa yau. A shaida za a ga wata a ce annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, sai wani ya ce a azumi ina da fahimta a bar shi har gobe ko sai jibi saboda ba a haihi watan ba. Mardudun alaihi, sai a mai raddi. Da mi za a yi mai raddi? Da magana annabi. Shi annabi cewa ya yi sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, kai ko ka ce haihuwa wata ba ba, to ina ruwanmu da haihuwa wata? Ai annabi ba cewa ya sumu li ijadil hilali ko kuma li iladil hilali ko li waladihi ba, annabi bai ambaci haihuwar wata ba. Me ya ambata? Ru'ya. To ana samun ru'ya mu aje mu bi magana ka kai dolo takwali ka shige, wallahi babu wani kato da zai shige cikin alkebba yayi mana magana mu saba ma annabi mu bi shi, babu shi wallahi, babu shi. Ka shige cikin alkebba kawai ka rinka ba da umarni, kuma mun san ko a hadari baka iya ba, amma kai ka babu umarni mu karanta Bukhari, mu karanta Muslim, mu karanta Abu Dawud, mu karanta Sunan Sai, mu komo wanda bai iya hadari bai rinka babu umarni, bai san addini ba. Don ɗaya lalaci, in mun ka haka nan wallahi mun lalace yayi. Makaho ya ja masu ido, yaushe makaho ka jan masu ido, shi halakar da su. Baka san addini ba, bari addini wuri ne. Mu da muke karatun addini ka bar mu mu yi magana.
In ko kana da malaman da ganin ba haka muke ba, mun sha faɗi, ka tara mu da malaman yanzu su ɗauki kablasan yini guda mu ya su mu kahirtar da su. Kai ba mu ma ba kahirtar da su ba, su ba kahirta kansu. Kai yadda ka tara mu da su in ba su ɗauki kahirci da kansu ba. Mu kawo musu magana Allah da ta annabi, su kawo mana ta wani. To in an kawo magana Allah, an kawo ta annabi, ka kawo ta wani, kana ganin ta hita wa addaidai ya kahirta ka, kai addaidai ka kahirta kanka kamin kowa ya kahirta ka. Don haka in yana so ya haɗa mu, mun sha dai kira, mun sha kira, gajiya na haɗa mu yayi. Mun sha kira cewa mallaman nan yan wuru-wuru, mallaman nan yan cuwa-cuwa, malaman nan makwaɗaita, malaman hwa da shi, in dai suna iya hihikawa, to ya ba su shawara ko ya ba su umarni cewa rana kaza za a haɗu hilin sukuwa da malaman nan daga cewa a yi azumi ko ban ce a yi ba, ku kare ni, ku ba su hujja. Allah sa ya yi haka nan. Bai san raunan ɗaya na ba, babu komi cikinsu. Raunan ɗaya ne. Don haka Imamu Malik ya ce ba ɗai daga cikin muface yana mai yin raddi, kuma ana mai raddi, kowa ana mai raddi. In mun faɗi ba daidai ba, a yi mana raddi, kowa ana wa raddi. Amma kuma gakka koma can gehe kai raddin ka kai kaɗai. Mu abin da muka so, ka kira mu a zo a zauna, ka faɗi abin da muka yi ba daidai ba, mu mu kawo hujjan mu. Abin da muka so a yi kenan. Ga sunan 'yan cuwa-cuwa, ga sunan 'yan cuwa-cuwa, muna ganin su, mun san su. Ba addini ne manufarsu ba, cuwa-cuwa su manufarsu. Kowa ya rungume wata matsala ta addini, ba wai addini ya kallo ba, mi zai sa aljihu ne shi yake kallo. An san su mallan wane da dukkan gane su, to abin sa aljihu suka bi da kowa ya san su waɗanda haka na. Abin sawa aljihu shikenan, abin sawa talle a dafa. To kai yanzu mallamin addini mai wa'azi, limami mai khutuba, mai karantar da mutane addini, a ce ya zauna ba sana'a fari ba ta baki, ka san ko za a yi gaskiya? Ana sa ran a yi gaskiya? Kuma ba shi a aibi ba babba ba, aibi na, amma ba shi a babban aibi ba. Da kai yi zaman ka kace baka sana'a fari baka ta baki, to ka ɗaukan makanka rayuwa irin ta talakawa sai ka huta. Ba ka sana'a fari ba ka ta baki, kuma ba ka iya rayuwa irin ta talaka. A ce wahala ko ta same ka. Ba dai dole sai ka sa riga irin ta gwamna ba, sai ka hau mota irin ta gwamna, sai ka shiga babban gida, sai gidanka an ci da daɗi kullum, kuma babu sana'a fari ba ta baki. Wallahi ka san kai makanka adalci ba. Abu biyu ne dole sai an same su, sana'a da ƙana'a. Mallami ka samu sana'a, kuma mallami ka zama mai ƙana'a. Don ba dukiyar tara ta shine matsala ba, ba wadata, ba yawan dukiya ba. Laisal gina an kasaratil ard, walakin gina ginan nafsi. Ai ba tara kaya ba au wadata ba. Tara kaya, kana da gida kaza, kana da gida Kaduna, kana da gida Abuja, kana da gida Dubai, kana da gida ina, kana da gida ina, kana da kamfani kaza, kana da kamfani kaza, kana da kaza, kana da kaza. Annabi ya ce ba nan wadatar take ba. Ai ba shi an wadata ba. Walakin gina ginan nafsi, wadatuwar zuciya ita an wadata, ƙana'a ita an wadata. In Allah ya baka kada, ashe sa annabi ya ce wanda duk ya wayi gari walahu qutu yawmihi, yana da abincin yinin shi na yau, ya kasance aminan fi sirbihi, yana aminci cikin jama'a ta lafiya lau, kuma yana da abinci yau, fa ka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha.
Ai annabi ce kamar an tara mai duniya ne baki ɗayanta. Kamar shi da duniya baki ɗaya. Ba dai kana da abincin yau ba, gobe ta Allah da. Ka nema, kana da na yau to ka nemi na gobe. Ashe kaga ba yawan dukiya an wadata ba. In kana.